Alhaji, ka dinga bi a hankali. Alhaji, ka dinga bi a hankali.
Iyaka na nan, kin cika gaddama, kin cika musu. Ya na na riƙewa ne ko dai sanyi gare ki?
Wani irin sanyi kuma, Alhaji? Kai ne baka bin abu a hankali. Ka dage sai bugun wuri kake, yanda ka san ka samu wani katon icce kana faskare.
Zan so ka tsaya ka kalli wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe domin ka fuskanci saƙon da ake so a isar. Wannan ɗaya daga cikin yara ne na Adam A. Zango yake yin wani abu wanda ba daidai bane ba a social media. Da Adam A. Zango ya kira shi ya yi masa nasiha, har ma ya masa faɗa, inda nan take yaron ya karɓi uzurinsa, ya ce zai gyara, ba kuma zai sake yin kalan ma wannan bidiyo ba. Ya kamata a yaba Adam A. Zango. Ku biyo mu a hankali, ga bidiyon nan za mu saka muku kamar yadda yaron yake aikata ba daidai ba. Sai dai Adam A. Zango ya yi ƙoƙari inda ya dakatar da barnar tun da wuri kafin ta yaɗu a cikin al'umma. Ya kamata a yaba Adam A. Zango domin ya yi namijin ƙoƙari. Yanzu za mu saka muku bidiyon domin ku kalli yadda yaron nan yake aikata wani abu ba daidai ba, wanda nan take Adam A. Zango ya kira shi ya gaya masa cewar wannan ba daidai bane ba, ya kuma gyara. Ku mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗora shirin kawai zai isa gare ku. A sha kallo lafiya.
Dinga bi a hankali, Alhaji, ka dinga bi a hankali.
Iyaka na nan, kin cika gaddama, kin cika musu. Ya na na riƙewa ne ko dai sanyi gare ki?
Wani irin sanyi kuma, Alhaji? Kai ne baka bin abu a hankali. Ka dage sai bugun wuri kake, yanda ka san ka samu wani katon icce kana faskare.
Rich kaman wai target ne mutum idan yayi zai samu $1,000. To ni dai na duba, na duba, na ce to me zan yi in samu wannan dalan? Kawai sai na ce to bari in fara wannan bidiyon in saba ma mutane mu gani za su so, kuma na ga kallo ake yi. Kawai sai na ce to bari in ci gaba.
Wai Alhaji, ko ka sa condom?
Eh?
Ka sa condom?
Ki ta Allah, wani condom da Allah, ana maganan gaggawa. Ai ba ta
To ai ba mutane kake sabawa ba, Aliyu, Allah kake sabawa.
Wallahi haka ne, boss, kuma wallahi Allah ne nake saba mawa wannan abu wallahi.
Allah kake sabawa, mutane na ruwanka da mutane. Amma ubangijinka za ka duba, sannan kai kanka yau a waye gari. Aliyu, a ce ka kai shekara ya ga 'ya'yanka a gaban ka, wannan bidiyon ana cewa wannan shine baban ku ko wannan shine kakanku. A wannan lokacin ne za ka ga ɗaki kai kuka ka ce da ka san wannan abin ba.
Gaskiya haka ne wallahi, wallahi haka ne boss, na rantsi da Allah. Wallahi haka ne.
Gaskiya Adam A. Zango ya cika cikakken mai gidan fita kunya, kuma mai tarbiyya, kuma mai koyar da tarbiyyar. Ɗaya daga cikin yaransa ne ya yi wannan bidiyon wanda bai dace ba kuma ya sa shi a social media. Amma ku duba yadda mai gida ya kirawo shi.
To ni dai na yi alƙawari wannan. Boss, dan Allah dan annabi kakka haɗa ni da Allah, billahi lazi yanzu ma yanzu muna gama maganar nan zan je in sa account na a private. Na daina yi har duniya ta naɗe, na daina, na haƙura ma da kuɗin wallahi.
To shi kenan, hakan yayi kyau.
Wallahi na haƙura da kuɗin, kuɗin banza da gobe ina, na haƙura da shi wallahi boss, wallahi.
Da duk a duniya ake samun su, Aliyu, ka rabu da kuɗi kawai ka kama mutuncinka.
Sosai sosai.
Daren daɗewa in dai har kana cikin masana'antar kana jajircewa da positive abubuwa, za su duk daren daɗewa za ka iya ganin ka a top.
To ni boss ma da wai ake cewa wai ma an koran ma wai a masana'antar, na ce to kowa ya koran, in dai kai baka koran ba ai ni shikenan.
To amma dai kan dan Allah kar ka sake.
Boss, ai wannan maganan ba ma wai wata magana bane na ci gaba. Yanzu ma TikTok ɗin zan je in sa shi a private yanzu yanzu nan, shi kuma na Facebook ba zan ƙara sawa ba har duniya ta naɗe, na daina.
Kenan to.
Wallahi.
Na ji daɗi, na gode.
Ni ma na gode.
Wannan yana tabbatar da cewa dukkanin wanda ya raɓe ka, musamman wanda yake a ƙarƙashin ka kuma wanda ka isa da shi, to za ka gaya masa kuma zai ji. Za ka gaya masa zai ɗauka, zai ji, zai yi amfani da shi. Wannan kuma shi yake nuna akwai discipline a wurinka, kamfaninka da kuma waɗanda kake tare da su. Don Allah jama'a, mu koyi, mu kalla wannan, mu zama irin haka mu ma.